Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasin mu ne zan nuna maka yadda zaka goge account ɗinka na Facebook, ma'ana permanent delete. Ma'ana da so wani lokacin zaka ga kana da account na Facebook, sai ka ji kawai gaba ɗaya ya ishe ka, ko kuma kawai baka so ka dinga aiki ma da Facebook ɗin ko wani abu. To amma sai ka rasa ya zaka ka goge shi. Ana kuma ganin ka, mutane za su ce suna ta turo maka friend request, ka ki karɓa, ka yi waye, alhalin kai abin ne ma ya fita daga ranka. To shi yasa zan koya muku wannan bidiyon. Daga zarar ka gani, idan kana so ka goge account ɗinka na Facebook permanently, sai ka goge. Amma sharadi shine duk wanda ya goge account ɗinsa na Facebook permanent delete, to account ɗin nan gaba ɗaya ya tafi, ba zai taɓa dawowa ba. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
To, assalamu alaikum. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda zaka goge account ɗinka na Facebook, saboda amma kuma na yi gargaɗi kan cewa duk wanda ya ga wannan bidiyon, ka sani kan cewa idan ka goge account ɗinka na Facebook ya tafi kenan, ba zai taɓa dawowa ba. Ana koyarwa ne saboda wani lokacin wani zai iya zuwa maka da irin case ɗin nan, ko kuma misali kai a karan kanka ka ce yau kana so zaka goge account ɗinka, ka gaji da shi. Abu na farko da zaka fara, sai ka shiga cikin Facebook haka. Kana shiga cikin Facebook, wannan gurin layukan nan guda uku wannan, sai ka danna akai. To kana shigo haka, sai ka yiwo ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta settings and privacy, sai ka danna akai. Kana danna, ga guri da aka rubuta settings nan gurin, sai ka danna akai. Kana danna, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, ka ɗan tafi a hankali, kai tafi a hankali. Kun gani, aka ce account ownership and control, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, sai ka jira. Bari mu jira mu gani. Kun gani, wannan memorialization settings, wannan idan mutum ko ya mutu ko wani abu ne. Sai ga gurin nan da nace zan koya muku wajen gogewa, deactivation and delete, sai ka danna akan nan gurin. Ma'ana akwai lokacin da zaka iya tsayar da Facebook ɗinka ba tare da ka goge shi ba, shine kamar ka yi deactivating ɗinsa zuwa na ɗan lokaci, sai ka ƙara activating ka kunna. Amma deletion gogewa ne gaba ɗaya. To ni gogewa na ce zan nuna muku, bari nuna muku. Sai ka danna akan nan gurin. Kana dannawa akan nan gurin, kun gani, gashi nan wannan deactivation. Wannan deactivation, wani lokacin kana iya gajiya da Facebook, sai ka ce a bari yi deactivating ɗinsa zuwa wani lokaci, ko wata ɗaya ko wata 2, sai ka zo sai ka da shi. Amma kun ga wannan delete ɗin, kun ga kana danna a nan gurin wannan delete account, kun gani, kana danna akan nan, kun ga me aka ce? "Delete your account is permanent. When you delete your Facebook account, you won't be able to retrieve the content information." Wannan yana nufin idan ka danna ka goge a nan, komai na Facebook ɗinka ya goge. Kana danna a nan, za ka goge account ɗin. Ba wai na nuna muku ba ne don kowa ya goge wai account ɗinsa ko wani. Ka kula, kar ka goge account ɗinka. Na nuna muku ne saboda wata rana za ka iya tashi kana so ka yi wa wani, ko kuma wani ya saka ka goge masa account ɗinsa, ko kuma ka buɗe account, kana da account guda biyu, sai ka tashi kana so za ka goge shi. Da ka danna akan delete ɗin nan, sai ka zo sai ka danna continue delete, sai ka danna. Suka ce maka "Deleting your account is permanent." Idan ka goge ba zai taɓa dawowa ba. Sai ka tsaya ka yi nazari kafin ka goge. Idan ka goge account ɗinka na Facebook, ba zai taɓa dawowa ba. Wannan shine yadda ake goge account na Facebook idan ka ga dama kenan.
To jama'a, da fatan ku ji daɗin abin da na koyar. Gudanar da na kuskure kuma gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.